بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلدين بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، يومنا 26 ko 26 watan Jumada Ula, bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya dace da 15, 16 watan Nuwamba, miladiyya shekara ta 2025. Ci gaban karatunmu na littafin Ar-Rahiq Al-Maktum, muna cikin Gazwat Badr al-Kubra. Za mu tashi kamar da muka yi matashiya a daidai al-Jaysh an-Nabawi taharraku nahwa al-Madina. Yani runduna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam su kuma sun motsa sun tunkari ɓangaren Madina. An gama yaƙi kenan. Na'am. Bismillah.
أقام رسول الله صلى الله عليه وسلم ببدر بعد انتهاء المعركة 3 أيام.
Na'am.
وقبل رحيله من مكان المعركة وقع خلاف بين الجيش حول الغنائم.
Na'am.
ولما اشتد هذا الخلاف أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بأن يرد الجميع ما بأيديهم ففعلوا، ثم نزل الوحي بحل هذه المشكلة.
To bayan gama wannan yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a Badar ba'da intihai ma'araka, bayan gama yaƙi talata ayyam, kwana 3, kamar yadda ya saba. Wa qabla rahilihi, amma kafin ya tashi min makanin ma'araka, daga wajen yaƙi, waƙa khilafin bainal jayshi, sai ɗan saɓani ya auku tsakanin rundunar yaƙin yasu yasu. Al'ada irin ta ɗan adam, ku dinga ƙaddara ‘yan adamtaka ga kowa. Idan ƙaddara ‘yan adamtaka ga kowane mutum, to duk abin da ya yi na abin da ɗan adam yana iya yi, ba za ka zarge shi irin mummunan zargin ba. An gane wannan ko? Aiwa. Hatta da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun sha yin wannan bayani wanda dole ne mu dinga yin shi koyo shi. Yana tare da isma ne, shi yasa. Wannan isma kai ka ce wani abu ne ka shuka ko ka ajiye ga wuri, sai ka san kai mai shinge na ƙaya wanda duk wata dabba ba ta shiga ciki, ko kuma ka kewaye shi da gini. Ƙaddara matanka cikin gida ka kewaye su da gini ba mai ganin su, sai ka auna su da matan banza masu yawo ga titi. Ko? Kaga wannan kamar isma ce kai musu. Ta haka ake kira, ake siffanta mace da take ƙarshen mijinta a ce ta hata isma, ta hata ismatihi, kare shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan adam ne, amma yana da kariya ta Ubangiji ta ko'ina, Allah ta'ala ya kewaye shi. Amma akwai adat wanda na Allah ta'ala da yake ba suka bace, ya ba shi dama ya yi adamta kamar kowa. Wani al'adu, malabis, mata'im, rashin lafiya, ya ji yunwa, ya ƙoshi, duka yana yi. Amma da ba shi ba, waƙa isma ba ta da kowa. Daga wannan wata matsala ce ta mi ta aqida tsakanin mu da yan Shi'a. Wani suna ganin cewa banda Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai ma'asumai. Kun gane matsalar ko? Da haka su a wajen su wannan Allah Allah ala a'immatul ithna ashariya da nasu ko wani ma'asum ne. Ke ba su ba, har shugabannin su na yanzu da muke magana na yanzu suna ganin ma'asumai ne. Da haka sun sai mutum ya yi magana kai tsaye ana karɓar ta. Kuma wannan wata matsala ce wanda ya kamata mutane su san da wanka. To na ce sahabbai tsakanin an samu saɓani ba abin suka ba ne gare su.
Kuna gane ba? Yawwa, da haka suna yin saɓani. Tunda ‘yan adam ne, ɗan adam Allah ta'ala ya halicce shi da son dukiya. Ɗan adam yana son mulki. Ɗan adam yana son abubuwa kala kala daban-daban. Ɗan adam yana son mata. Sauransu da sauransu. Sai dai ne su da yake Allah ta'ala ya zaɓe su ne domin su abokanci annabinsa, to su kuma martaba su darajar su ta wuce ta kowa. Ko annabawa ne kawai kamar su. Kuma sannan na biyu, ba za su sabo da gangan ba, ba su sabo da gangan. Sahabi bai sabo da gangan. Kuna fahimta? Ku riƙe wannan, don haka an samu saɓani tsakanin rundunar hawala da na'i dangane da ganimomi. Walamma ishtadda hadha al-khilaf, lokacin da wannan saɓani ya tsananta, amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi an yarudda al-jami'u. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wata umarni cewa kowa ya mayar da ma bi aidihim, kowa ya dara abin a hannunsa. Haka yake shugabanci. Eh, idan ka saɓani ka shigo kai matsayin shugaban nan take, bar jinkiri, domin li hasmi al-khusuma, don yanke ta. Fa fa'alu, kowa ko sai ya aikata. Thumma nazala wahayu, sannan wahayi ya sauka bi halli hadhihi mushkila, domin warware wannan mushkila. Za mu ga wahayin can gaba insha Allah. Na'am.
عن عبادة بن الصامت قال: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم فشهدت معه بدرا.
Na'am.
فالتقى الناس فهزم الله العدو.
Na'am.
فانطلقت طائفة في آثارهم يطاردون ويقتلون.
Na'am.
وأكبت طائفة على المغنم يأخذونه ويجمعونه.
Na'am.
وأحدقت طائفة برسول الله صلى الله عليه وسلم لا يصيب العدو منه غرة حتى إذا كان الليل وفاء الناس بعضهم إلى بعض.
Yayi. Daga Ubada dan Samit ya rawaito hadisi, ya ce kharajna ma'a nabi, mun fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa shahidtu ma'ahu Badran. In ji Ubada, ya ce na halarci Badar tare da shi. Faltaqan nasu, mutane suka haɗu, mushrikai da mu'minai. Yace fa hazama Allahu al'aduwa, sai Allah ya karya makiya. Fantalaqat ta'ifatun, sai jama'a suka rabu uku bayan an Allah ta'ala ya karya makiya. Fantalaqat ta'ifatun fi atharihim yutariduna wa yaqtuluna. Bangare na farko, bayan yaƙi ya ƙare, mushrikai sun gudu, sai jama'a na mu'minai suka bi su, suka raka su, suna korarsu, suna karkashe su. Na farko kenan. Wa kabbat ta'ifatun al maghnam, wasu kuma jama'a suka farma akabbat, suka farma ganimomi, yahruzuna, suna kakkare ganimomin, suna tattarewa, shine harzuna, suna tattare su, wa yajma'una, suna tarawa. Jama'a na biyu ko? Jama'a na uku ya ce wa ahadaqat ta'ifatun bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sai wasu jama'a su kuma suka kewaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zama la yasibu al'adu minhu girdatan, la yasibu al'adu minhu, ya zama makiya ba za su samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ba girratan, wani halin ne, yana ala hina gaflatin, girra gafla, ƙasar al-ghain, gane, sai zama in yanka mai nasba a ce girratan, yani gaflatan, ala hin gaflatan, kada makiya ka same shi alhali arab kana wasu sun bi makiya, wasu sun wajen ganimomi, a wajen shi dai ko kasa kewayo a yi irin da aka gudu a kewayo a samu matsala. Da aka suka masu hankali suka kewaye shi, suka ce muna nan. Wannan shine abin da ya auku hatta idza kana al-layl, har sai da dare yayi, wa fa'an nasu ba'dhum ila ba'd, sashen mutane suka dawo zuwa sashi a haruri guda kenan. Na'am, ci gaba.
قال الذين جمعوا الغنائم: نحن حويناها وليس لأحد فيها نصيب.
Na'am.
وقال الذين خرجوا في طلب العدو: لستم أحق بها منا. نحن نحينا منها.
Sai zama na hayana ke.
نحينا منها العدو.
Na'am.
وهزمناه.
Eh.
وقال الذين أحدثوا برسول الله صلى الله عليه وسلم: خفنا أن يصيب العدو منه ضرا.
Na'am.
فاشتغلنا به.
Eh.
فأنزل الله: يسألونك عن الأنفال. قل الأنفال لله والرسول.
Na'am.
فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
Na'am.
فقسمها رسول الله صلى الله عليه وسلم بين المسلمين.
To sai ya ce, qala alladhina jama'u al-ghanaima, nan ne ko? Su wanda suka tara dukiyoyi sai suka ce, ai nahanu hawainaha, ta ai muka taro ta. Kuke mana game da ganimomi, ai muka taro ganimomin. Wa laysa li ahadin fiha nasib, ba wanda adda rabo ko guda. Kun ga wannan saɓani ya kare tuwa hidisiya ba wasu sa'a ba wahayi ba ne. Don kafin yanzu babu wahayi game da ganima. Ko? Da haka su a tsammanin su tun suka tara kayan su shikenan. To, sai ya ce wa qala alladhina kharaju fi talab al-adu. Su kuma suka fita wajen neman makiya suka ce lastum ahqqa biha minna. To ku ba ku ne kuka cancanta da dukiyar nan sama da mu. Don mi na hannu na haina min hala aduwa. Ai mu ne muka nisantar da makiya daga ganiman nan. Wa zamna muka karya su. Kama al'adu haka nuna jama'a wal mufrad, amma mafi yawanci an ɗauka shi akan mufradi. Kamar jaish, kaga suna ne amma na ba na kuma guda ba ne. Ko ya za a yi bisa ce jiyush. A halin jeshin kawai mutane da yawa wuri guda. Amma an ce jiyush ya ɗaukar rundunoni kala-kala ba guda ba. Wa qala alladhina ahdahu bi rasulillah. Su kuma suka kewaye annabi tare da aminci suka ce kifna an yusiba al'aduwwu minhu gardatan. Mun ji tsoron kada maƙiya su zo su sami Annabi sallallahu alaihi wasallam gardatan a halina na rabkana, sadda ku kuka rabkana. Wajen wasu suka bi maƙiya, wasu kuma suka rabkanu wajen abin da shafi ganima. Sai muka ji tsoron kada a zo a mamaye shi. Wa qala alladhina ke mai wannan ko fashtagalna bihi, sai muka shagaltu da shi. Kaga an samu an saɓani. Eh. Wa anzalallahu, sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya. Yas'alunaka 'anil Anfal. Suna tambayar game da jam'u nafli. In ka san nafila game da sallah ko ta farilla, ita ce wannan. Bari in baka misali. Mutumin da ya taho ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a ra'aita idza sallaitu maktubati. Ba ni labari idan ni salloli na farillai nawa ne? Biyar. Ko? Wa sumtu Ramadan, ni azumta Ramadana, ya ce wa ahlalatul halala. Wata washar shine walam azid ala zalika shay'an. A adkhulul jannata? Qala na'am. Ban labari in ni salloli biyar, ni azumi, ni halattar da halal, ni haramtar da haram. Can cikin sharhi Nawawi yake cewa wa ma'ana halatul halala fa'altu mutaqinan hillahu. Ko ya ce walam azid ala zalika shay'an, sai za ka shiga aljanna. Kun ga as-salawatul maktuba, ashe nafila kenan ƙari ce. In ka auna nafila da farilla ai ba ta suke ba. Ko to ka auna ganima da yaƙi na aka. An gane yaƙi shine ahammu shay. Ganiman nan ba wani abu ce. To da haka ku dinga tsotso ma'ana ga lafuzza. Yasalunaka 'anil Anfal bai kira ta gana'im ba. Bai ce maka yasalunaka 'anil gana'im ba a nan. Don yana son ya karantar ma da cewa ba wani abu ne. Yasalunaka 'anil Anfal suna tambaye game da yan ɗan ƙari Da aka samu wurin yaƙi, in ka so ka shi tukucin yaƙi, za ka bai game da shi. To kul, ka ce al'amfalu, su wannan an ƙarin da aka samu wajen yaƙi, tare da cewa dai ba wani abu ba ne, amma dai ga shi kamar lillahi wa rasul, na Allah ne da manzansa. Can cikin sura an faɗi da za a yi wa alamu anna ma ganimtum min shay'in wa anna lillahi khumsahu, ko za a kasa ɗaya bisa biyar na Allah ne da manzansa da makusanta. To tana an ka ce an ka samu nasi cewa dukkanin ganima ciki za a ɗebe kashi ɗaya bisa biyar tukuna. Wancan arba'atu akhmas shi kuma sai a raba ma almuqatili, mayaka. Amma wannan kashi ɗaya bisa biyar, wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam na shugaba zai kula da gidan shi da ciki, kula da iyalan shi, matan shi da 'ya'yan shi da jikoki da waɗansu wanda ke gani ya kamata taimaka masa wasu wurin yaƙi ba. Za a cikin wannan kuma sai sanasi ƙarara. Kuma har yanzu in akwai hukunce-hukuncen jihadi a gwamnati tsayayya ta ana wannan ƙasashen da gwamnati tsaye gwamnati kamar ina a duniya? Kuna ji? Sai wace ƙasa kuma? Afghanistan. Idan Afghanistan a wanga layi ta fi kowace daula ƙarfi yanzu. Ku riƙe wannan. Ta fi kowace daula ƙarfi na zartar da doka 100% ta addini, ko in ce alaƙalla 90. Saudiya ka gana abin da ke shiga ciki har yanzu. Amma dai su ma suna kamantawa. Amma me yasa ne wannan magana? Sun ka yi tsammanin zartar da jihadi kai tsaye Afghanistan sama ga Saudiya, saboda siyasar duniya da ke gani. To ire-iren wannan gwamnatocin, to su ne ka tsammanin hukunce-hukuncen jihadi zartar bisa abin nan gare su, to suna da gwamnati ga hannu. Amma wanda za su fanɗarewa su koma daji su ce jihadi suke yi, wannan cikin musu adalci su suna muƙawama kamar Falasɗin. Kaga wannan muƙawama suke yi, ba a kiran jihadin Falasɗinawa da wannan itibari na fiqh jihadi, sai da sai jihadi kawai dai tajawuzan. Amma muƙawama suke saboda su yanzu neman ma gwamnati suke yi suka hago. Shi ko wanda ke neman gwamnati ya kafa, to sai in ya kafa gwamnati sannan za a sayi jihadi, sai jihadi ya yi. A wannan dai itibari na nan istilahi na fiqh, wallahu a'lam. Daga cire khumsi, ana cire shi a ba kwamandan yaƙi na Imam, yani shugaba gaba ɗaya, cike tasarrufi da su duk abin da su yayi sanarsa Qur'ani. Fattaqullaha, da ku ji tsoron Allah, aslihu zata bainakum, ku dai ku daidaita tsakaninku, kar ku yi da dukiya baki inda zaka daina halin mutum shi ne ka da dukiya, dan zaka fara daina shi. Eh, ga wanda ya kamata ya bashi bai ya ki bashi bai, ga wanda ya kamata dukiya ta zama gaba gaba a nan sai da ita gaba. To musamman tafiya ta addini bai kamata ba a ce dukiya daga jagoranci. A dukiya a ɗauke ta mutum kai asubul hayat wani an kira ta. Kawai ayan wanda ya ta saboda azartar da wannan abin. Kada ya ita a gaba har tana sa ana kashe-kashe ko ana faɗace-faɗace ko ana gaba ana abin da sauransu. Ka a sa ta gaba. Da haka Qur'ani ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Kun ji magana mai kaushi ko? Wa aslihu zata bainakum. Ku gyara tsakaninku, ku gyara. Sannan wa ati'u Allah shine ko wa rasulahu. Ku yi wa Allah da'a da manzansa in kuntum mu'minina. Ko? Shine in dai kun kasance mu'minai. Har aya ta gaba ta ba a tsaka mana aya ta gaba. Ko? Ne da yake cewa wajilat qulubuhum inna mu'minuna alladhina ko? A gani har zuwa ƙarshen aya. Mu'minai kan na ƙwarai kaga inna ma na ƙwarai kan su ne wanda kaza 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 kaza.
Wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imanan. Ya karanta musu ayoyi sun ya ƙara musu imani, an karanta ayoyi suna ƙara musu imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Kuma suna dogara ga ubangijinsu. Allah ta'ala shi da mu. Wa qasama Rasulullah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba wannan dukiya bainar musulmi, tsakanin musulmi. Ko an ka bashi kamar da Qur'ani ya ambaci abin. Na'am.
وبعد أن أقام رسول الله صلى الله عليه وسلم ببدر 3 أيام تحرك بجيشه نحو المدينة ومعه الأسارى من المشركين. واحتمل معه النفل الذي أصيب من المشركين.
Na'am.
وجعل عليه عبد الله بن كعب. فلما خرج من مضيق الصفراء نزل على كثيب بين المضيق وبين النازلة.
Na'am. Na'am.
وقسم هنالك وقسم هنالك الغنائم المسلمين على السواء.
Na'am. Na'am.
بعد أن أخذ منها الخمس.
To bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a Badar tsawon kwana 3, da har raka baje shi na hawal Madina, sai ya motsa da rundunarsa ya kankare Madina. Amma ahul asara, tare da shi akwai kamammun yaƙi min al-mushrikin, na mushrikai. Wahtamala ma'ahu an-nafla alladhi usiba min al-mushrikin, kuma ya ɗauko wannan ganimar wadda aka samu daga mushrikai. Waja'ala alaihi Abdullah ibn Ka'ab, sai ya ba tsaronta ko riƙonta ga Abdullahi ɗan Ka'ab, shi aka ba kulawa da wannan ganima. Falamma kharaja min madiq as-safra, lokacin da fita daga madiq as-safra, sunan wuri ne, nazala ala kathirin min bain al-madiq wa bain an-naziya, sai ya sauka kan wani tulun yashi tsakanin madiq da an-naziya, ya zauna nan ya sauka. Wa qasama hunalika al-ganaima, to a can sai ya raba ganimomi ala musulmi, ga musulmi, ala sawa, a bisa daidaito, kamar da muka bayyana hukuncen hukuncen ganimomi. Ina sa ran muku mance ba cikin karatun na fito can baya, cewa da wanda inda mutum ya zo fagen yaƙi ya kashe wani ko bai kashe wani ba, ya ji wani ko bai ji wani rauni ba, sai an bashi, kuma za a basuwa daidai daidai ake basuwa. Amma kaga abin da ya shafi ita 'yan runduna ta ko ta kwana, in ka so ka kwanta ta da Republican Guard na Saddam Hussein ko waɗanda 'yan gane kashe ne, su ana iya yanta musu ko da kaɗan ne, ko kuma 'yan leƙen asiri muna nan amma mun kasa gane na ɓoye na suke, sun murɓata dabo abokan gaba, sai dai mutum biya ce ku ta nan ku ji ga alama sun muna da kuma su ku leko mana. Kaga wanda ya fi hatsari da wannan. Shi irin nan ba laifi ba ne in an gama yaƙi a hiyanta musu. Ko kuma abin da ya shafi salbu, shi abin da salaf shine kamar a ce duk wanda ya kashe wani, kayan jiki ne da makaman shi nashi ne, sai ya kashe shi, sai ya zan a ya sa kayan a ciki ne da makamai, akwai sulken yaƙi, akwai takobi, akwai sauran sauran a cikin to naka ne wanga daban, sannan kuma ganimar kanta ga mammiyarta kuma kana ciki. To duk wannan daban ban da su dai, amma ita ganimar kanta kowa sai an bashi, hatta da waɗanda suke gane Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma za a ba su ala haddin sawa. Kuna fahimta shi ne ce ba da an akhadha minha al-khumsa, duk wannan bayan an anshi khumsi kenan. Haka wannan percentage, kaga 1/5 an cire shi, to wannan sauran albarka khamas sai a haɗe su kuma sai a rarraba, kowa ba shi nashi. Na'am.
وعندما وصل إلى القرى الصفراء أمر بقتل النضر بن الحارث. وكان هو حامل لواء المشركين يوم بدر.
Na'am. Shi ne yawan Badr. Na farko dai shi ya ɗauke da tuta ta mushrikai a yaƙin Badar. Ya ɗauko maka ne matsala kenan. Wa kana min akabir mujrimin Quraish, sannan kuma yana daga cikin manya-manyan wato mujrimai, mutanen banza na Qurayshawa. Wa min ashaddin nasi kaydan lil Islam, kuma.
Yana daga cikin mafi tsananin makirci ga musulunci. Wa idha an rasulillah wa uba, sannan kuma ya fi kowa cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan ba a barin shi. Fadaraba unuqahu Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib shi ya sare wuya ne. An kauce wajen. An gama da shi. Muje.
ولما وصل إلى عرق الظبية أمر بقتل عقبة بن أبي معيط.
Na'am.
وقد أسلفنا بعض ما كان عليه من إيذاء رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهو الذي كان ألقى سلا جزور على ظهر رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو في الصلاة.
Na'am.
وهو الذي خنقه بردائه وكاد يقتله لولا اعتراض أبي بكر رضي الله عنه. فلما أمر بقتله قال: من للصبية يا محمد؟ قال: عمار.
Na'am.
قتله عاصم بن ثابت الأنصاري. ويقال علي بن أبي طالب.
To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isa Irqu Dhubiya, suna wuri ne shi ma. Amara bi qatl Uqba bin Abi Mu'ayth. Ya bar umarni cewa a kashe Uqba dan Abi Mu'ayth shi ma. Mala cewa kai asalafna ba'd ma kana alaihi min ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ai mun gabatar da wani sashe na abin da yake yi na cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam can baya. Wa huwa alladhi kana alqa sala jasurin. Shine fa wanda ya jefa mahaifa ta raƙumi ala zahar Rasulillah, ga bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa huwa fi salah, yana sallah. Kai, wannan da me ya kama? Wala kasa ya yawa. Kuma za ka ga mafi yawancin waɗanda suke yi mana sallah wannan cutarwa, mafi yawanci Allah ya ba su damar su musulunta ba. Sai Allah ta'ala ya bayyana da kaskancin tunan duniya. Tunda wannan yaƙi na Badar ba a yi yaƙi kamar shi ba a wajen kaskantar da mushrikai. Duk waɗanda suka cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallama a marhala ta Makka, za ka ga a wanga yaƙin aka walakanta su. Nu'adhibuhum marratayn. A gani? Marra fi dunya ne fi Badr, wa marra fi nar. A gani? Wan naru jahannama ashaddu harra. Kana san tai Allah ta'ala kiyaye. Wa huwa alladhi khanaqahu, shine fa wanda ya makure Annabi sallallahu alaihi wasallam bi ridaihi, da mayafinsa, ya kama shi makure, wa kada ya tuni saura kirs ma da kashe shi. Laula atirad Abi Bakr radiyallahu anhu, in banda shiga tsakani da Abubakar yayi lokacin. Ce haba, ka ƙyale shi mana. Yayi karanto, yayi tuwasin aya, ya ce a taqatuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Yace falamma amara bi qatlihi, to lokacin da ba da umarni ya ce a kashe shi, qala, sai ya ce mal lisubiyati ya Muhammad. Yace to su ƙananan, hada ƙananan yara, domin ya ga ƙananan yara ana tattalin kashe su, sun zo yaƙi. Shi wa shi Abin Mu'ayt ko Uqba kai bin Abi Mu'ayt, ya ce hada ƙananan yara kuma, yani ina kuma ƙananan yara? Qala, ya ce finnar, su ma yan wuta ne. To nan akwai wata nukta mu'ayyana muhimmar, shine shin ƴaƴan kafirai da ba su balaga ba, in suka mutu ina makomarsu? To sai suka ce daidai wannan wurin su ma yan wuta ne, amma dai masu tahqiqi sun ce wannan daga cikin qadiyatu ayn. Kuna ganin qadiyatu ayn ko? Yani qadiyya sai mu'ayyana wanga ana nufin ƙananan yara, amma wanda suka zo yaƙin Badar kawai, banda su to ba za a azabtar da ƙananan yara ba ran kiyama. Akwai tsammanin suna cikin kafara ta Annabi Ibrahim. Wasu kuma sun ce a za a tambaye su ran kiyama ma za a masu jarabawa, a sai su zaɓi guda. In suka bi suka aljanna, aljanna ne. In suka wata suka bi iyayensu, su ma yan wuta ne. Duk da ran kiyama ana yanke nasaba, ba ka jin tausayin kowa ga ranka ran kiyama. Wannan tausayin da kake ji na mahaifinka ko ɗanka ko matarka, ba ka jin shi, za a cire shi.
Kullum imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni, za a cire wannan. Ala kulli halin dai ƙananan yara yan mushrikai Badar hasu an karkashi, ba su da amfani. Innaka in tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Me yiwa wannan irin wannan kawai Annabi Nuhu ya yi game da mutanensa. Faqatalahu Asim bin Thabit al-Ansari, sai aka saka Asim dan Thabit al-Ansari ya kashe shi Uqba. Wa qala, sun ce kuma wanda ya kashe shi ne Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib ya kashe shi. Sai gaba.
وكان قتل هذين الطاغيتين واجبا نظرا إلى سوابقهما. فلم يكونا من الأسارى فحسب. بل كان من مجرم الحرب باصطلاح الحديث.
To ya ce wa kana qatl hadain taghiyatayn, kashe waɗannan azzalumai guda biyu wajiba ne, ya zama wajibi. Wato kada kisan da an kai musu nan ya tsaya ma gare shi. Shi yasa a fahimtar da kai, ka kalli abin da sun ka aikata can baya, shi za ka kallo. Nazaran ila sawabiqihima, duba da abin da ya gabata gare su ne shine yasa aka kashe su. Falam yakuna min al-asara, ba su kasance cikin kamammun yaƙi ba fa hasab kawai, ba wai kawai an kashe su saboda an kama su cikin kamammun yaƙi da tun yaƙi ba shi ba ne, bal ba haka ba, kana sun kasance min mujrimi al-harbi, suna daga cikin masu laifukan yaƙi. Da Hausa haka muke kira abu laifukan yaƙi, da haka ce nan bil istilahi hadith, a yare na zamani. An gane, masu laifukan yaƙi su ne sun wuce wuri da yaƙi. Ai akwai dokoki na yaƙi wanda ittifaqiyat dawliya sun ka tsara inda suke taro kansu, kuma a ce misali taron Geneva, an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza, ka ai kaza, ka ai kaza, ai kaza, ai kaza. Shi ne kake ganin musamman kotun ICC tana kamo shugaba ƙasa, musamman in ya sauka, sai ana tuhumar shi da laifukan yaƙi. Idan ya kashe wanda ba a kashewa, ya yi abin da ya kamata a yi ba. Duba da abin da ya gabata ne waɗanda sai an kamo su an ka kashe su. Suna daga cikin masu laifukan yaƙi, shi ne mujrimi alharb. Na'am.
وفود التهنئة.
Yanzu kuma ga tawagogi na taya murna sun fi, shi ne wufud, tawagogin taya murna.
ولما وصل صلى الله عليه وسلم إلى الروحاء لقيه رؤوس المسلمين الذين كانوا قد خرجوا للتهنئة والاستقبال حين سمعوا بشارة الفتح من الرسولين يهنئونه بالفتح. وحينئذ قال لهم سلمة بن سلامة: ما الذي تهنئوننا به؟ فوالله إن لقينا إلا عجائز صلعا كالبدن المعقلة.
Na'am. Ma'aqala haka ne, na'am. Haka yake.
فنحرناها. فتبسم رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال: يا ابن أخي، أولئك الملأ.
To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isa ila Rauha, a Rauha wuri ne kusa da Madina, laqiyahu ru'usul muslimin, sai shugabannin musulmi suka haɗu da shi, alladhina kanu qad kharaju lit-tahni'a, wanda suka fita domin taya murna, wal istiqbal, domin kuma tarbo shi, hina sami'u busharat al-fath min ar-rasulain, sai suka ji bushara ta cewa an ci nasara daga manzannin nan guda biyu da aka tura, kun tuna ko? Yuhanni'unahum bil fathi, suna taya shi murna saboda an samu nasara. Wa hina idin, to a wannan lokaci, qala lahum Salamatu ibn Salama, Salamatu dan Salama, ga hada ne, Salamatu dan Salama ya ce da shi: man ladhi tuhanni'una na bihi, ni kuke taya murna da shi halal? Ji Salama. Sai ya nuna jarunta Cikin magana irin ta kwamandojin yaƙi ko ta mayaka, sai ce fa wallahi illa qila illa ajaiza, mu ban mu har da kowa ma banda mata tsofaffi. Dawa yake yana walakantar da mashirkan ne fa. An gane a cikin kasuwa ne a cikin mata. Ba ana walakanta mata ba ne ana. A'a, ana nuna maka ba su da jarumta irin ta maza. Ai kai ba sai kun taya murna ba ai. Ai yaƙin ba wata wahala mun kai ba. Kawai mata ne kuma tsofaffi shi da ajais. Yan ce ajuz tsohuwa amma mace. Sul'an marasa gashi. Marasa gashi. Alamu ne na rauni shi ma wannan. Da asalin asala shi ne mai sanko. Sul'an shi ne mara gashi da yawa. Ya ce kalbudin mu'akkala, mun same su yadda kasan raƙuman da an ka ɗaɗɗaure shi. Raƙuman an ɗaure shi an sami akala an sami da biya bai da wani ƙarfi. Haka mun same su. Fana har na har mun gama yankan su. Allah ya kiyaye. Ya ce fata ba sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya tsira da aminci ya yi murmushi. Sun makala sannan ya ce ya wani afi wala aikal mala. Ya ga ɗan uwana mai tambaya. Shi wa ga magana da ke faɗa maka yana nufin mutane ne waɗancan. Jama'a nan ne mutanen ka ɗauka ba wasu ne can daban. Ka ɗauka cewa kuma mun zo muka kashe mata. An gane mun kashe mata, mun kashe kaza kaza, ba shi yake nufi ba. Ana nufin dai waɗancan mutane yake nufi ragaye ne muka zo muka same su muka karkashe muka dawo. Shi ne murmushin da Allah sallama ya yi kuma ya fassara abin da wancan yake nufi. Yau sabon tsayawa ko?
وقال أسيد بن حضير: يا رسول الله، الحمد لله الذي أظفرك وأقر عينك. والله يا رسول الله، ما كان تخلفي عن بدر وأنا أظن أنك تلقى عدوا، ولكن ظننت أنها عير، ولو ظننت أنه عدو ما تخلفت.
Na'am.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صدقت.
Da kyau. Ba sai dan Hudayr. Okay. Wancan ko? Sai dan Hudayr ya ce ya Rasulullahi manzo Allah, alhamdulillah alladhi azfaraka, ina yaba ma Allah wanda ya baka nasara. Wa qarra aynaka, mai tabbatar da idonka. Ya natsar da idonka, wa ta ayin. Wallahi Rasulullahi ya manzo Allah, ma kana takhallufi an Badr. Rashin zuwa na yaƙin Badr bai kasance ba. Wa ana azunnu annaka talqa aduwwan. Alhali ina son zaka da makiya. Duk bai tsammani haka ba. Walakin sai dai zanantu annaha ayr, tsammani na kawai dai ayari ne na fataki, fataki ne. Walau zanantu annahu adu, da na tsammanin cewa makiyan ne, ma takhallaftu, da ban ki zuwa ba. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: sadaqta, ya ce kai gaskiya. Yake da na tsaye ko? To ga rasa.
ثم دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة مظفرا منصورا.
Na'am.
وقد خافه كل عدو له بالمدينة وحولها.
Na'am.
فأسلم بشر كثير من أهل المدينة. حينئذ دخل عبد الله بن أبي وأصحابه في الإسلام ظاهرا.
Na'am.
وقدم الأسارى بعد بلوغه المدينة اليوم. وقسمهم على أصحابه. وأوصى بهم خيرا.
Na'am.
كان الصحابة يأكلون التمر ويقدمون لأسرائهم الخبز.
Na'am.
عملا بوصية رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Yayi. Thumma dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam madinata. Annabi sallallahu alaihi wasallam shiga Madina muzaffaran ko muzfaran, muzfaran. Yana abin rabauta, yani ya samu rabo. Mansuran, an taimake shi daga Allah. Kada khafahu kullu aduwwin lahu bil Madina. Duk wani makiyin shi a Madina sai da ya tsoron shi. Wa haula hada abin da ke gefenta na garuruwa. Fa aslama basharun kathirun min ahli Madina. Ya daga cikin mutanen Madina sun musulunta. Hina idza wannan lokaci da kala Abdullahi ibn Ubayy ashabu fil islam zahira. Wannan lokacin ne fa Abdullahi ibn Ubayy ya bar gaba da hili. Sai shiga musulunci a bayyane. Rasul munafiqin.
Da shi da mutanensa. Sun san ba su iya musulunci kai tsaye. Wa qadima al-asara ba'da bulughihi al-madinata bi yawmin. Bayan kwana guda da isa annabi sallallahu Madina, sai su kuma ribatattun yaƙi suka shigo. Aka shigo da su da daure. Da aka shigo da su da daure, fa qasamahum ala ashabihi, sai ya rarraba su ga sahabbansa. Kowa an ka bashi. Kai wani ga wani, kai wani ga wani, kai wani ga wani, ga wani, ga wani, ga wani, a matsayin bayi. Ga manya-manya sun kuma bayi yau. Wa awsa bihim khairan, amma ya musu wasiya da alkhairi, ya ce amma Allah ya kyautata musu, kada walakanta su. Sakamakon wannan wasiya, fa kana sahabatu, sahabbai sun kasance a kuduna tamra, sun zaɓi su ci dabino, amma wa yuqaddimuna li asra'ihim al-khubza, amma su ba da gurasa ko buredi na alkama ga bayansu. Wannan dabino saboda yani dikil aish ake cin shi wancan rayuwa. Kuma ka ce wallahi ba la ajidu illa tamratan wa tamratayn. Domin kaga dafa soya a wannan buredi ko ka ce gurasa alamar wadata ne, tunda da alkama ake yi. Sun zaɓa mai gida da kanshi, mai gida ya ci dabino amma ya ba bayan shi abin nan gurasa. Wannan amalan biya sai ta Rasulullah, saboda aiwatarwa ga wasiyya annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan ne wajen dakatawa. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.